Waɗanda suka kai makura wajen asara ita ce ka rasa lahira. Ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. A ce a ranar lahira ne zaka yi asarar kanka, ka yi asarar jama'anka, ka yi asarar dukiya, ka yi asarar komi. Wannan ita ce asara wadda tafi kowace muni. Allah ya raba mu da asarar lahira. Wannan ayar kuma tana nuna cewa shirya daga Allah take. In ka ga mutum ya yi ilimi har iliminsa ya amfane shi, daga Allah ne, muwafaka ce daga Allah. In ka ga mutum ya yi ilimi, iliminsa ya zama batarwa yake yi, wannan Allah maɗaukakin sarki bai ga damansa da shirya ba. Allah bai nufe shi da shirya ba, sai zama ga ilimin waɗansu sai zama shine gada ya sunkuya, wasu suna hawa suna isa. Don Allah, gadar da ake isa garinku, ai babu wanda yake aikin banza kamar wannan gadar. Ita ta shimfiɗa maka hanya kai ka je, amma ita har duniya ta naɗe ba za ta isa garinku ba. Amma ba wanda zai je garinku sai ya bi ta kanta, amfaninta kenan. To haka ne malami wanda shi baya aiki da iliminsa, sai ya zama mutane suna hawa ta kansa su wuce su isa can inda za su je, su je aljanna. Shi kuma a je lahira, ulaika humul khasirun, yayi asara. Saboda man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Me Allah ya ce?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Walaqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce tabbas mun halitta wa jahannama da yawa daga cikin aljannu da mutane. Lahum qulubun la yafqahuna biha, waɗanda suke da zukata amma ba sa fahimta da zukatan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da gululun idanduna amma ba sa gani da idanduna. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba sa ji da waɗannan kunnuwa. Ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke. Bal, Allah ya ce ba ma haka ba ne, hum adal, sun ma fi dabbobi bata. Ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne rafkanannu. Allah ya ce walaqad zara'na ay khalaqna li jahannama, akwai waɗanda dama saboda jahannama aka halicce su. Jiya mun karanta hadisin, khalaqtu ha'ula'i lil jannati wala ubali wa khalaqtu ha'ula'i lin nari wala ubali. Allah mai iko kenan. Allah ya haɗe ta waɗansu kuma ya ce waɗannan saboda aljanna na halicce su, kuma ban damu ba, ban yi asara ba don na ba su aljanna. Ba aikin su kaɗai zai kai su ba, rahama zan cika musu in ba su aljanna, tawa ce, su ma nawa ne. Don haka don aljanna na halicce su, daɗi za su ji, ba ruwa na kuma ba wanda isa ya tambaye ni. Wa khalaqtu haula'i lin nari wala ubali, waɗannan kuma na halicce su ne don in ƙona su, kuma ban damu ba, kuma ba wanda ya isa ya ɗaga mun hannu ya ce me yasa na yi haka. Su nawa ne, wutar ma tawa ce, don haka ƙona su zan yi haka na ga dama. Wannan shine ƙarfin ikon Allah. Wannan kuma shine abin da yake nuna mana mu ji tsoron Allah kuma mu ƙara yin taka tsantsan akan al'amarin Ubangiji. Al'amarin Ubangiji ba garanti, sai ka je ka shiga tukun. A nan duniya kai bawa ne, bawa kuwa bai da komi nasa na cewa. Daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Bawa wanda aka mallake shi ai bai da wani abin da zai iya tabukawa. Don haka mu a gaban Allah da maganar samun aljanna ko rashin ta, wannan kwata-kwata na Allah ne, dan adam bai da ta cewa a cikin wannan. Kada ka yarda ka wofintar da kanka, ka wautar da kanka da tunanin cewa za ka iya yi wa kanka wani abu, ballantana ka tuna wani zai iya maka ko zai cece ka ko zai baka wani abu kaza. Wallahi ba wanda ya isa wannan sai Allah kawai. In aka je ranar kiyama, wannan wutar shi ya halicce ta, wannan aljanna shi ya halicce ta, zai shigar da wanda ya ga dama ne a cikin wannan. Yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha wa ilaihi tuqlabun. Wanda ya ga dama ya kona shi, wanda ya ga dama ya masa rahama. Shi yasa muke addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, bayan ka shirye da mu, kar ka batar da zukatanmu, saboda akwai wanda yana shiryan, amma in Allah ya halicce shi don wuta ne, sai ya batar da shi daga baya. Man yudlillahu fala hadiya lahu, wanda duk Allah ya batar da shi ko ba mai iya shirye da shi. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wannan ayar tana razanar da mu akan al'amarin Allah ba al'amarin wasa ba ne da mutum zai ɗauka yanzu don ya ga yana ‘yar sallarsa, yana ‘yar wane ne, yana ɗan kaza, shikenan sai ce mu ne ‘yan aljanna, sauran su ne ‘yan wuta. Ba haka ba ne.
Kar ka yadda ka sakankance har sai ka ji ka shiga cikin aljannar. Magabata suna cewa inda zan ji kafata ɗaya a cikin aljanna, ba zan gama daddara ba sai na ji na shiga. Nan ne na tabbatar ba a fita, an ja ƙofa an rufe. Ya ce amma na shiga da kafa ɗaya, ana ce kai ku dawo da wannan, akwai sauran magana. Saboda Allah cewa yayi ana cikin farfajiyar kiyama, wasu sun juya ana tafiya, sai Allah ce waqifuhum, ku ce waɗannan su tsaya, innahum mas'ulun, akwai sauran tambaya. Ka sani ko kana cikin wanda za a ce waqifuhum? Don haka harkar lahira, yan uwana, magana al'amarin Allah, maganar sakamako, aljanna da wuta, ba al'amari ba ne na wasa. Kar ka yadda ka ji wani don a waƙe kawai yana faɗa yana ta kaza za a yi ceto, sai ka ɗauka har da kai a ciki. Ɗauke shi shi wasa yake yi, kai ka ɗauka al'amarin Allah ba wasa. Ko za ka saurara, ka saurara kawai, ka yi dariya, ka yi nishaɗi, amma wallahi al'amarin Allah ya wuce kawai a waƙe ka ji labarin wani wai zai yi ceto ka ɗauka za a yi haka. Wallahi ba haka ba ne. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ba wanda ya isa ya daga kara a ranar kiyama sai Allah ya ce yayi motsi kafin ma yayi motsi. Haka zaka ji mutane suna ta tafiya, fala tasma'u illa hamsa, sai motsin tafiyar su zaka ji. La yatakallamuna illa man adhina lahu Rahman, ba wanda ya isa ya buɗe baki ya ce uffan sai wanda Allah ya ce kayi magana. Wa qala sawaba, kuma in ya zo magana mai kyau zai yi, ba yi magana na gatse a gaban Allah ya ce ayi mawa ne kaza, wallahi ba wanda ya isa. Qul lillahi shafa'atu jami'a, duk ceto a hannun Allah yake. Allah ne zai ce a ceci ne. In aka zo ceto a ranar kiyama, Allah shine bal lillahi al'amru jami'a wal amru yawma idhin lillah wal mulku yawma idhin lillah. A ranar kiyama komi Allah shine da kansa zai yi. Waɗanda za a ba su ceto ɗin ma, Allah ne zai rubuta sunan candidates ɗin sai ya bashi, ya ce je ka ceci waɗan su wane. Ba wai shine za a bashi ba, inda za a bashi da kansa, wallahi tallahi zai ceci mutanen gidansu kafin ya zo kanka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so irin haka akan baffansa Abu Talib tun yana duniya, amma Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabt, ba wanda kaga dama kake shiryarwa ba, sai wanda na ga dama, walakin Allah yahdi man yasha. Kai yanzu Allah ya soka da musulunci, baffan manzan Allah sallama wanda ya ci abincin gidansa, ya girma a gidansa, ya masa gata, ya masa aure, ya masa komi, shi ya mutu da kafirci, kuma a ranar kiyama wuta zai je. Kai gashi kana kan layin musulunci, kai kanka daga jin wannan kasan Allah ne yake rabawa yanda yake so. Don kar ka yadda ka yi tsammani ka sa akan wani zai iya maka, zai iya hanawa, wala ba wanda ya isa ya hana a gaban Allah. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah yake cewa ya halicci mutane da yawa don wuta, ya halicci aljanu da yawa don wuta. Sunanka yana ciki, baya ciki, sunana yana ciki, baya ciki, Allah shi ya sani, Allahul musta'an. Don haka muna addu'a Allah ka sa sunanmu yana cikin masu rabo. In muna kan kuskure, Allah ka datar da mu, ka dawo da mu kan daidai. Amma kada ku yarda wani ya ruɗe ka, wallahi ka ɗauka cewa in an je gaban Allah akwai wani, ba wani sai Allah kaɗai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa akwai waqafat a ranar kiyama wanda shi kansa yana jin tsoro, yana jira sai abin da Allah ya yi. To in an ce manzon Allah kuma sai wa? Annabi Ibrahim, Annabi Adam, Annabi Nuh, Annabi Musa, Annabi Isa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk za mu je gaban su, jama'a duk duniya su je su ce a cece su, su ce wallahi ba za mu iya tankawa Allah ba a yau. Sai a zo a waƙa a ce maka wani ƙato shi zai iya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Musa ba zai iya ba, Annabi Isa ba zai iya ba, wanda aka ba da labarin su a cikin Alkur'ani Allah ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Annabi ya ce ba za su iya ba, sai wani banza ya zo ya ce maka za su iya. Allah ya tsare mu.